Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne wanda muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban wanda suka jibanci sha'anin ta yadda gwamnati, al'amuran yau da kullum ko kuma turka-turka ta siyasa. Mu kuma wa bakin mu dama domin sharhi ko kuma fashin baki. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan al'amuran da ke kai suna komowa a jihar Zamfara. Muna karɓar bakuncin Nasiru Ahmad Adamu Zabarma. Ba bako ba ne a wannan tasha, kuma a shirarruwan mu daban-daban ya sha bayyana. Muna tattauna abubuwa musamman wanda suka jibanci sha'anin harkar turka-turkar siyasa. Kuma yau ma kamar kullum Allah ya bashi iko ya dawo, kuma za mu yi doguwar muhawara da tattaunawa da shi akan abin da ya keɓanci sha'anin da halin siyasar jihar Zamfara take ciki, musamman shari'a wadda jam'iyyar APC ta shiga tana kalubalanta ayyana Dauda Lawal da kuma jam'iyyar PDP da aka yi a matsayin da suka yi nasara ga zaɓen shekara ta 2023. Yana da tsokaci da yake so ya yi domin ya ƙara ƙarfafa magoya bayan jam'iyyar APC gwiwa akan su ci gaba da su ci gaba da yi ma jam'iyyar APC fatan alheri da kuma fatan samun nasara a wannan turka-turka ta sha'anin harkar shari'a da za su fuskanta. Kwamrar mu ne maka barka da shigowa wannan shirin.
Assalamu alaikum.
Sunana Anas Sani an kan zan ja aka da wannan tattaunawa tare da abokiyar gabatarwa ta Saratu Muhammad, kuma kai tsaye za mu shiga cikin tattaunawa.
Comrade, zan so in ji sharhin da za ka yi dangane da zaɓukan shekara ta 2023. Shin ka gamsu da cewa PDP ta ci zaɓe?
Ansa ta farko kafin in je cikin magana kai tsaye, a
Baka yadda ba?
Simple.
Me ya dalili to?
Dalilai. A Hajiya Saratu, in za ki auna ga sha'ani ko wani iri na siyasa, kafin a gudanar da shi zaɓe, akwai abin da masana suka kira pre-election matter. Ma'ana in akwai ƙalubalantar wanda ya hito takara, ya Allah takardun shi ne, ya Allah cancanta tsaye da shi ne, ko duk abin da ya jibanci haka, sai a yi jayayya kan shi a ƙare. So shi Electoral Act na 2022, dokar zaɓe da aka yi amending, sai ta zo da sauyin abubuwa daban-daban.
Dokar zaɓe.
Dace inda aka fito, za ka ga ya ɗauko pre-election matter, an zo da shi cikin election, ya je har after post election, har ƙarshen tenuwa ma wata ba a ƙara shari'a.
Kamar abin da ya faru shari'ar Zamfara 2019.
Simple, 2019. Amma sai yanzu wanga al'amura da suka zo na sauyi, sai aka canza. Aka ce matsalolin da an na pre-election matter a ƙare su kafin zaɓe. Kuma gwargwado duk Najeriya jiha 36 da Abuja aka yi waɗannan aka ƙare. To da aka zo cikin shirin kacokam na menene zaɓe, ya aka yi zaɓe, ya ɗaga daga pre-election ya dawo election matter. So da ni da mai gidana, ma'ana mentor ɗina, Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau, mun sukuta mun ka an tayo cikin ita jam'iyyar APC awa 48 kafin zaɓe. Amma bisa ga aƙida ta siyasa ta gidanmu, wadda yake aƙida ce ta cultism, amma ba na shan jini ba, point of correction. Ma'ana cultism, in za mu yi za mu yi, in ba mu yi ba mu yi, in mun yadda mun yadda, in ba mu yadda ba mu yadda ba, mun bi ka mun bi ka, ba mu tare da kai ba mu tare da kai. To da muka shigo mun shirya ka cokam, kuma mun ɗauka tamkar muna cikin APC ne tun daga farkon gwamnati har inda an haka. To magana wai na aminta ko kuma a'a na gamsu da sakamakon zaɓen da aka ayyana na cewa Dr. Dauda Lawal Dare shi ya ci zaɓe, to ni in na faɗa ma kaina haka nan, maganar gaskiya ban ba kaina ansa ta ƙwarai ba. Abu na farko dai, ni ɗan Zabarma ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi coalition na ita APC tun daga matakin local government. Da na ƙare aka sake haura ni na je state collation center. So abubuwan da na ganin ma ido na yadda zaɓen ya gudana, ma'ana Good and fine, because duk abin da za ka zo ka ce kai hujjarka ka dogara ne ka kira wani ya zo ya tsaya ana tambaya ta yi kaza an ka yi, eh ba a yi kaza ba, a'a.
Da narratives ɗin da ka ji.
So yana da bambanci da wanda adda documentary evidence. Abubuwan da na gani, waɗanda na shaidat, ba faɗa min an kai ba, gabana an kai, ni na san ban gamsu ba. Wanda a ɗan APC da aka yi zaɓe aka ƙare bai yadda cewa zaɓe ingantacce ba ne ko kuma abin da an ka ayyana daidai ne.
To yanzu tun da kana ganin misali akwai kurakurai waɗanda ya kamata a ce an yi garan bawal gare su.
Kuma gashi jam'iyyar APC ta tunkari kotun sauran ƙararrakin gwamnoni, tana kuma ƙalubalantar sakamakon ayyana shi Dr. Dauda Lawal a matsayin wanda ya ci zaɓe. Ya kake ganin za ta kaya a wannan shari'a?
Good and fine. A kamar ga aikin ka na jarida da ke Hajiya Saratu, duk da yake ba hurumi na ba ne, amma in nukan iya dan aro hannu domin a samu maslaha. Akwai wasu kalmomi da nake ta kallon kuna aiki da su, sai na tsaya ne nazari daidai ta fahimta, sai na gano inda kun bi, kuma sai na ɗauka kuma suka amfani na. Ba ga harka ta shari'a ba, ba ga harka ta zaɓe ba, ba kuma ma ga harka ta aikin naku ma na jarida ba, ga dukkan al'amura in ka yi adapting wannan abun, to za ka cimma matsaya. Ma'ana 3W ɗin nan da kun ka kira: what, why and how. What, menene sila abun, how, ya an kai, why, me yasa. An yi zaɓe an ƙare, of course. If you are not aggrieved ɗan takara, ba za ka fuskanci kotu ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, even if you are aggrieved, a ce ka hasala, ba ka da hujja, to ka san ko ka tai kotu ba ka da bambanci da ɗan rawan nanaye. You understand?
Na'am.
Na uku, shin da ka je kotun nan ka je ne bisa ga tafarkin shari'a? Ma'ana ka cika sharuɗin da ya kamata a ce ka je? Na farko da zaka tambayi kanka, kai ɗan takara ne? In ka ba kanka ansa e. Ka haɗa hujjojin zuwa kotu? E. Ka shirya ma zuwa kotu? E. Ka bi abin da doka ta ce? E. To duk in ka an samu kanka waɗanda abubuwa, sai ka fuskanci kotu. Abu na farko da nake son jama'a Zamfara su gane shine an yi zaɓe na 2023, of course. Ranar da aka sa ta farko aka siya gitta tsakanin ita INEC, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, ta sake ɗagawa. Aka jaddadar da zaɓen nan 18 ga watan uku in ban manci ba.
Ƙwarai ko.
Aka je runhuna, kayan zaɓe suka fito, suka je local government, suka je ward, suka je runhuna, duka aka si bai faru a nan wurin ba. Amma da aka je ga runhuna, yaƙi dama ɗan zamba ne, kuma tun za a aka shiri ba sai an dawo ba. To duk wanda zai yaƙe ka, baka san ta huskar da zai hito ya yaƙe ka ba, to taro ne in ya ɗaɗɗako abubuwa ne zai yi wuya, saboda sai da ya riga ya hito but inda baka da mahita. Abu na farko, iya sani na cikin zaɓen da na sani, tun ga tattara collation result na local government nan Gusau da na yi aiki, inda muna da mazaɓa ward 11. A Tudun Wada kawai muna da runhuna da can kahin a ɗaga adadin runhuna da aggare mu, Tudun Wada ɗai muna da runhuwa ina ganin kusan 45. To yanzu da aka buɗe wasu sabon tsari sai suka haura suka wuce kimani. Sakamako na zuwa, muna collation, kowane party agent yana nan. To my surprise, doctor, sai nake kallon wani result ya zo da bambancin shekara daga result sheet, kuma ga iya karatun da nan Electoral Act.
Bambancin shekara kenan na 2019 misali in
ma'ana na 2019 to be used against 2023, ko kuma presidential result sheet to be used against 2023. Kaga irin in ka duba akwai akwai inconsistency da yawa.
Akwai inconsistencies da yawa.
So this aside, if I can recall, ba lauya nake ba, amma iya karatun da namu Electoral Act na dan ɗauki wasu abubuwa. Sashe kamar na 24 sakin layi na ɗaya ɗin shi ya ba da hanyoyi cewa instances na iya faruwa da za ka soke zaɓe tun daga runwa. Saboda ita matsalar zaɓe, abinda ba a gano ba, duk abinda ba a gyara ga runwa ba, an ka bari ya zo ward, an ka bari ya je local government, an ka bari ya je jiha, to in an ka je kotu ba ho daga jiha za a faro ba, ko local government ko ward, ƙasa za a koma can daga root na ruhun na a sake ɗaukowa.
Ƙwarai ko.
To ga iya sani na, duka result sheet na kowace runhuwa, misali in ka ce 001 ruhun garkar ɗan Hausa.
Ita OO misali.
Misali ne.
Na gane, na gane.
Ka ce 001 runhuwar ɗan Hausa, result sheet ɗinta an yi customizing ɗin shi tun daga Abuja, wanda code ɗinta shine, sunanta shine, number ta shine.
Ƙwarai ko.
Don haka ba za ka yi aiki da 001 runhar gidan ɗan Hausa ba zuwa 002 runhar ɗan mai honke misali. To sai aka zo ba ma wai na 001 ko 002 aka yi aiki da shi ba, a'a, result sheet ɗin da ya ɗauki akasi daban da ma abin da ake ciki. Na ɗai kenan.
Na biyu, the same Electoral Act ya ce in aka je aka yi zaɓe aka ƙare, yanzu muna aiki da wannan BVAS ɗin. Eh? That is biomodal verification whatever. In ka zo kai a matsayin mai jefa ƙuri'a, ka sa katinka. Eh? Ta yi picking ta gani, shin katin nan da ka sa naka ne? In ta ba da details cewa naka ne, aka ƙare, sai a baka ballot paper, sai ka je ka jefa. Abinda doka ta ce ta Electoral Act, ba magana ta ba ni dan Zabarma, doka.
Da guideline na hukumar zaɓe.
Good and fine, don su biyu ka tafiya da zaɓe. Cewa in aka yi accrediting ƙuri'a 200 ga runwa, amma aka zo wurin ƙidanya sai aka ga 201, overvoting kenan. Abinda doka ta ce, that result na wannan polling unit din Be cancelled.
Soke shi za yi.
To da aka je tattara sakamakon zaɓe a can headquarter, sai ya kasance adadin waɗanga runhunan da adda overvoting, in ka tattara ƙuri'unsu waɗanda at PVC collected, waɗanda aka ansa.
Ba ma voters register.
Ba ma voters registered ba, because voters registered sun yi PVC collected yawa.
Ƙwarai.
Don hannan da nake magana da kai, in ka je INEC za ka iske PVCs inda ba a karɓa ba. To PVC collected ma kawai ga waɗannan ruhunan akwai PVC collected kusan 15,000 da ƙari inda adda overvoting. Kuma still an yi amfani da result ɗin ga yadda yake da overvoting, kuma an shiga da shi cikin result ɗin da an kai declaration. Kaji matsala ta biyu kenan. Ma matsala ta uku shine bayan wannan kuma in aka zo, abinda doka ta ce a yi amfani da shi abu guda ne.
Mu je ta
In an instances in ka samu yanayi misali na cewa ba za ka iya gudanar da zaɓe ba ga RA registration area kaza saboda insecurity or whatever reason of that nature ko wata natural disaster, abinda an ka ce commission na INEC ya sake dubin wata rana ya sa na 26 sakin layi na ɗaya, cewa a sake sa wata rana a zo a yi zaɓen nan.
Sashi na 26 ina ji. Ƙwarai ku. Sannan a ayyana wanda ya ci.
Sannan a ayyana wanda ya ci, saboda shi zaɓe civic right ne na ɗan ƙasa to vote or to be voted for, ko dai ya yi zaɓe ko a zaɓe shi. To in ka ce ba za a koma a yi zaɓe ba, to tabbas ka cutatar da shi ga haƙƙin shi.
Kuma wanda isa hana
To sai ya kasance cikin lissahin da aka yi, sai muka ga ita kanta Maradun, amin, Birnin Magaji Kacokam, akwai ward ƙwara huɗu wadda adadin ƙuri'a 42,000 PVC collected ba a koma aka yi zaɓe ba. This aside. So in ka zo kuma the same thing na huɗu, akwai runhunan da ita wagga BVAS da dokar ta Electoral Act ta ce sure in case ita BVAS ta yi I mean, Malfunction ko ta ƙi picking ko wani technical problem na batur ne na cikinta ne, abinda aka ce election should not continue in that polling unit.
Matsala ta uku kenan. Malfunction.
To cikin sakamako kuma sai mun ka iske akwai adadin ma ƙuri'un da ita BVAS kanta bata tantance su, kuma an kawo result ɗinsu daga ruhunansu. So duk in ka ayyana waɗannan abubuwa ga baki ɗaya, akwai inda za ka samu adadin waɗannan ƙuri'u banda na overvoting waɗanga da na faɗa maka.
Banda case ɗin Maradun kuma.
Za ka iya samu, banda na Maradun, za ka iya samun ƙuri'a 121,000.
Subhanallah.
That is one. I mean four. Number five, the same irregularities da ya faru a zaɓen Zamfara shine a shi returning officer da aka turo ad hoc staff ne.
Ƙwarai ku.
INEC ta ce je ka karɓar min result, amma bai da hurumin amfani da dama tai ko ra'ayi nai ya karɓi result bisa ga yadda ya so. A'a, dole dole sai ya bi abin da doka ta ci. Ya fara local government ta farko har ya kai local government 13.
Wannan procedure ya
Wannan procedure ya kabi. Result ɗin da aka tattaro aka zo mai da shi, wanda returning na local government ya shigar bayan ya karɓi na ward ward ya haɗa ya shigar da shi cikin form EC8C ya zo da shi, zai karɓe shi. Amma da aka zo a Maradun, situation sai ya canza, cewa PDP ta yi petition that akwai discrepancy between the result ɗin da aka EREP, ma'ana ita saba INEC, da kuma what is on ground. So abinda doka ta bashi dama guda ne, har in bai aminta ba, yana iya mai da result ɗin Maradun kacokam overvoting.
Sai a cancelling local government.
Sai a yi canceling the entire local government. Amma to my surprise, da aka ce ku je, an ba ku awoyi a gyaro result, babu wannan provision.
Eh?
Abin da ya zo
Bayan ga returning officer ya zo da result collated.
ba Collated. To abun mamaki nan shine da aka zo kuma still sai aka shigar da result, instead of ya ayyana sakamakon Maradun local government through form EC8C, sai ya bayyana shi cikin form EC8B.
C. Kuma da replacement rubuce.
Da replacement. So replacement can only happen maybe fire disaster ko wani abu makamancin haka.
Ko wata babban matsala dai.
Babban matsala, amma tun da babu ta sai aka shigar. So result ɗin da aka karanta na Maradun, sheet ɗin ma ita kanta one is mutilated.
Ƙwarai ku.
Yanzu in ka je ga banki ga ATM machine, babu mahaukacin bankin da zai sa maka kuɗi mutilated kuma har yayi tsammanin ka fitar da su cikin ATM successfully. There must be a problem.
Ƙwarai.
Ka fahimce ni? To da aka yi wannan aka ƙare ya shigar da result ɗin nan, adadin abin da an ka saukar cikin form EC8B akan kuskure, sai aka saukar da ƙuri'a 36,000 da wani abu, ma'ana APC 24 ko da bakwai ne, PDP 13 or something of that nature. So da aka zo kuma wurin bayani sai aka gani shi kai ne returning officer na local government in ya haɗa sakamako akwai provision inda all party agents za su sa hannu, shi ya sa hannu. Duplicate copy karkatsa ka ba kowane party agent domin ya kai ma jam'iyyar shi cewa ga abin da ta samu a wannan local government. To da aka kai sai labari ya bambanta. Abin da aka sakamako duk da aka haragiya nan cikin Zamfara cewa wai an je da result na Maradun 130,000 ya haura number of registered voters, ba shi ba ne. Total number of registered voters inda suka je suka yi accreditation a Maradun local government 102 ne da ɗigagga. Da aka tantance
Against ƙuri'a 98,600.
Da wannan 98, wannan 600, sai 'yan ƙananan jam'iyyu masu biyu, uku, huɗu, biyar.
Eh, wannan 600 sai yan ƙananan jam'iyyu masu biyu, uku, huɗu, biyar.
So the question here da ya kamata ma gaba ɗaya mu sani duka mu koma gare shi sai a samu sauƙi. Dakta Malama Saratu, abu ɗaya ne. The same Electoral Act ya ce kafin kai ka yi declaration as a returning margin of lead between wanda ya ci da wanda ya faɗi. Shin wuraren da ba a jefa ƙuri'a ba inda aka samu cancellation da inda ba a samu yin zaɓe ba, shin adadin ƙuri'unsu sun kai na wannan lead of march ɗin? In kuma sun haura su, akwai rinjaye da jam'iyyar ta ci, in sun haura ko da ƙwara ɗaya ne, abin da aka ce a je inconclusive.
Wato rinjayen da jam'iyyar da ta ci ba da kilarin wina.
So the same thing da yake ita APC mai biyayya ce, APC mai adalci ce bisa ga al'amura na shari'a, tabbi abin da doka ta ce na sashe na 65 sakin layi na ɗaya a cikin Electoral Act da ya ce commission ita ta INEC tana da damar ta yi reviewing declaration within 14 days in akwai matsala. The same thing an ka rubuta musu, amma saboda ra'ayi ya shiga duk aka kauce waɗannan abubuwan, ba su yi acting ba.
Ba su yi acting ba.
Bisa ga waɗannan hujjoji jam'iyya ta tattara ta gabatar da ƙorafe-ƙorafenta gaban Election Petition Tribunal wadda an kai don sauraron koken gwamna.
Tribunal. So kuma wanga shi ya ƙara muku ƙwarin gwiwa a matsayin ku na magoya baya.
A'a, Sorry, Ba wai ya ƙara mana ƙwarin gwiwa ba.
Wanga hujjojin.
In ya ƙara mana ƙwarin gwiwa muna iya matsawa gaba an inch mu sake darbewa. Shi ya ba mu hasken cewa lokaci ne, ba wanga kala haske da aka yi ta faɗi ga gari ba. No, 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 no. Wannan is a clear demarcation cewa of course dole there must be something in the near future, because duka mu tattara ga baki ɗaya. Kada jama'ar Zamfara su manci da ake ganin kamar za a ɗauki adadi, ba magana adadi ba ne. Waɗannan kwana 180, wata 6 da Electoral Act ya ba Election Petition Tribunal cewa tana da waɗanga kwanaki, ba wai ho daga ran da mu mun ka sa ƙara ba, a'a, daga ran da an ka ayyana wanda ya ci.
Ya ayyana. Daga ran da an ka ayyana wanda ya ci.
So daga kuran da an ka ayyana wanda ya ci zuwa yau, ko babu wata 2, abun da ya rage kaɗan ne.
Ƙwarai ku.
Don haka mun yi nisa cikin shari'a, za mu ƙare nan. Duk wanda a ƙasar ga in kai ka kafa doka ta law, ba ka iya ansa kujerar gwamna ga hukunci na petition tribunal, ba ka iya ansa kujerar gwamna ga what they call it Court of Appeal, sai an kai manejin ƙarshe jika Matakin Abuja. Bakin nan za ta ƙare.
Kamar akwai kalaman da ke yawo daga wasu magoya bayan jam'iyyar PDP cewa karar da ba a fara ba ma wai har an kore ta. Shin me za ka faɗa a ciki ko kuma me gaskiya al'amari?
To, Hajiya Saratu, in kika auna akwai abin da we don't need to irin even argue mu ta jayayya kan shi. Kin san akwai kalamai na mawaƙan Hausa. Sani Aliyu Ɗandawo ne ko Ɗan Ƙwairo da ya ce ai ilimi ya ɗara majahilci. Eh?
Ƙwarai ko.
Alheri ya ɗara mai something of that nature.
Ya. Alheri ya.
Ya yi su bit by bit. Waɗannan kalamai na farko dai akwai jahilci cikinsu. Jahilci in the sense that abin da ba a ko fara ba,
Ta yana za a ce an gama shi?
exchanging ma aka yi waɗanga lauyoyi na wagga jam'iyya su ba wagga. Saboda in kika duba ka kam ita shari'a ai kamar gurubi huɗu take. Eh, akwai main petitioner wanda ya ƙara, shine ita jam'iyyar APC. Akwai first defendant, shine wanda aka aina wanda ya ci da dola dola. Eh, akwai second defendant, ita jam'iyya ta PDP tashi.
Ita jam'iyyar.
Akwai third defendant, ita hukumar zaɓe wadda ita ta ba da kaya bisa ga what they call it wurin ta an kai.
Ita hukumar zaɓe.
So abin da ba a fara ba ka dawo kana magana cewa ma an kora, shin da kai an kai shawara ko da kai aka zama ko kana cikin alƙalai? So ni to me wagga magana ba ta da inch cikin zuciyata, saboda na san magana ce tamkar yadda kin san network na zama ga iska, saman iska take. Wanda zai ce an kora ya jira shari'a ba amma yi abin da ake kira pre-hearing kuka kira ne ko menene?
Ƙwarai ko.
A pre-hearing notice a bayar, a zo a zanna a yi mentioning a ce kes kaza wane da wane da wane.
Pre-hearing notice.
Daga bakin sadda an kai wannan, daga ran nan shari'a ta fara, lokacin nan mutum zai gano ko an kora ko ba a kora ba.
To yanzu wani sharhi za ka yi akan ja'in jadda ake ta yi tsakanin magoya bayan jam'iyyar APC sakamakon abin da ya faru lokacin zaɓe? A kusan yanzu ga yanan kaga an kai ga ita uwar jam'iyya ta yi kwamiti na binciken waɗanda aka tunanin sun yi fati zagon ƙasa, wato anti-party. To kuma dai ana nan ana ta ja'in ja tsakanin gidajen siyasa.
To, Dr. Anas Anka, ni as an IT, Yeah, as an IT manager, ina iya katsa wani abu in line with my profession.
Duk da ba ku daɗe da shigowa ba.
You know, we are bound to get problem ko na networking ne ko menene. Amma abinda mun an ka ce mu yi abu guda ne, mu yi applying wannan parameter din. I can't recall whether I have used it before, but it is important to repeat it again. That is what?
Na'am.
DPT. If abu ya faru, you need to diagnose it. Ko ba haka ba? Yanzu ko bi ƙwarewar likita ba ka zuwa kawai daga dubin kai ce ulcer gare ka. Ba zai yiwu ba. Sai an auna. In aka auna zai ɗauki tambayoyi, duk tambayar da ya maka zai ajiye wani abu, zai dawo da wani abu. Daga ƙarshe sai ya fitar da solution. Dr. Anas aka abin da ya sa na kawo wannan al'amari, ni to me magana gaskiya akwai errors da suka faru ga waɗannan abubuwa da aka zuwa.
Kuma kowane ɓangare.
Eh, magana gaskiya.
To me ya kamata
Na ɗaya, ita jam'iyyar ya kamata ta APC tamu wanda muke ciki yanzu ta sani cewa muna fuskantar ƙalubalen ma dawowa muna da mandate yanzu. So a kawo waɗannan abubuwa cewa wannan yayi antifati, wannan bai ba.
a jewa su?
Dr. Anas, in za ka iya tunawa tun before zaɓe ana cikin harkar campaign an ƙirƙiro da wata ƙungiya wadda ba ga iska ba, live na jita ga media daban-daban da suka yi mata suna Wake da Shinkafa.
Wake ce
So in kika duba wannan abun yana da genesis tun lokacin nan, ba yanzu ba ne. To da ya ɗauko ya zo yanzu an tare waɗannan matsalar.
kuma ya kamata a ce an tare matsalar.
Misali, akwai number of what they call it a personalities da aka yi mentioning cewa ana ganin kamar suna da hannu cikin antifati. Eh, key principal officer kamar member elect
Ƙwarai. Aminu.
Birnin Magaji Kauran Namoda Federal Constituency, Aminu Sani Jaji. You understand? Na kalle shi lokacin da ya je wurin national chairman.
Gaban national chairman.
Ya yi bayani misali, ya ce har in shi ya yi antifati, ni I am not supporting whether ya yi ko bai ba, because ba Allah bai shawara da ni ba sa abin da ba. Amma going by what you know transfer cewa har in na yi antifati misali, Maradun local government ward shida da an ka yi zaɓe cikin su na kawo su. Ya yi claiming kuma shi abin na Magaji, shi R coordinator ne ko director na contact and mobilization na Tinubu wanda yake Northwest an samu an yi deliberate into successfully.
Birnin Magaji local government.
So in ka duba, this is from the side of Aminu Sani Jaji. Then you come back to the side of ita gwamnati.
Wadda ta ce ko party ne ko whatever suka yi setting committee din, shin su kuma waɗanne hujjoji ne suka dogara gare su? Shin hearsay ne ko kuma a'a suna da fact? So ni to me, whether is hearsay kamar yadda yake ko kuma a'a akwai fact, magana gaskiya, wanga iskar da ake ciki yanzu at the national nan muna neman kujera biyu Zamfara, kuma kowa cikin su misali yanzu yana nema. Shi Sanin Jaji yana neman ya zama speaker misali, former gwamna Abdulaziz Yari Abubakar yana so ya zama senate president.
Abdulaziz na neman sanata.
Kuma kamar kalmar da Abdulaziz Yari Abubakar ya amfani da ita, which is absolutely right, cewa in the entire six zone da muke da su, it is only Northwest that delivered 2.7 million vote to Tinubu. So magana gaskiya, we must be considered in the seat of National Assembly.
As a way of compensation.
Is by must, in dai ana buƙatar gaskiya da adalci.
To amma Na'am.
Ba haka ba? Yanzu in ka duba misali, in aka ce a ci gaba da waɗanga abubuwan da ka tafiya haka, you understand? Shin ina za mu fara? At the end of every battle there must be a winner and there must be a loser, ko ba haka ba? To tunda an yi wannan an kare, ni to me fa ban ce mutum wai dole in tilasta mai yadda ba. To me, kalaman waɗanga abubuwan yanzu har in akwai su, ina iya cewa an yi riga malam masallaci.
To ba daidai bane ga ta
Da an bari sai gwamnati 1 May 29 an yi general swearing in. That is number one. Number two, 6 ga watan June an yi zaɓe. Whoever emerged among them, either Sanin Jaji to emerge as a speaker or Abdulaziz Yari to emerge as a senate president, an ƙara wannan gabat. To har in akwai wata badakala da aka gani cikin party, sai a dawo a sake tebulin ɗinta a zanna. In every aspect of life, ko mu yadda ko mu yadda, we are bound to agree and disagree. Even if you disagree, we agree.
Nature ne na ɗan adam.
Nature ne na ɗan adam. So matsaloli suna tasowa, amma akwai abin da ba hurumi bane, ba lokacin shi bane. Ni wannan shine no perception.
Ta mu ji hajja.
Kamar zan so in ji ra'ayinka game da zargin na yunkurin ruguza tafiyar Dauda da Honorable Nura Almajiri ya yi wa wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyya ta PDP da aka yi fafutukar kafa gwamnati da su. Shin ka yi mamakin haka?
Da yake kaddara ce daga hannu, al'amari ne, sako ne, umarni ne, Allah Ka'aba ya umarce ne yau zanzan na gaban ku. Amma tambayar kamar ta zo mini in triplicate ko kuma duplicate.
To mi ya wahala?
Number one, ka dai ga, yeah, I do not belong to the party, but tunda an tambaya, I need to say one or two things.
Ai daga can ka hito, so ba ka rasa abin haɗi.
Ah, daga A'a, from Ibrahim to Ibrahim for Ibrahim kuma forever.
Nace nan daga PDP ka fito. Na yadda, amma dai a PDP.
Yawa. Saboda haka, Yawa, ko mai alade ya ɗauko gobe ita zan yi. I want you to understand that. Yawa. We put this thing direct. Takaddama da ba wai ji ne ba, ga Facebook wall na gani.
Na shi Almajir.
Na shi Almajiri, bisa ga tambayar da kai. Irin yana challenging inability na Lugga to get seat ɗin da yake aspiring ko sakataren gwamnati or anything of that nature, yake labeling wasu multiple number of allegations na tun daga CPC inda suka fito zuwa yau, wanda yana pointing finger of accused to him. Ni ina ganin akwai matsaloli nan da ya kamata mutane su auna su.
To.
Number one, gwamnatin ga da aka kira shi His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare governor elect, har gaban ga da muke sai mai 29 har yanzu misali.
Zaɓaɓɓen gwamna
gwamna zaɓaɓɓe ne. So gwamnatin da ba a rantsar ba, a zo a fara wanga cece kuce, it is giving a grey light na akwai abu matsaloli tsakani da Allah.
Subhanallah.
No, we should be sincere to ourselves, because in dai ba za ku samu uniformity tsakanin ku ba kafin a rantsat ku shiga gwamnati, so it's like kun buɗe hanya ne tun da farko a zo.
Tun ba a shiga gwamnati ba.
Ai ba shi ɗai Aminu Almajir na ji on air ba, akwai wata Hajiya Hadiza Liman, if I am right.
Kabiru Classic ya taɓa kokawa.
Ita tun daga kwamiti Ta zo ta ce ba a yi mata adalci ba, tana pointing finger of accused ga Zangina, sakataren jam'iyya. Shi kuma ya ce bai san yadda aka yi constituting committee ba. The same thing Kabiru Classic, former member House of Rep, ko in ce current serving, because yana da sauran kwanaki.
Ya zo nan ya ce ana ganin kamar yana anti-party bayan shi ya san ayyukan da ya yi. Ina biye, ba jam'iyya ta bace ga wanga iska mai kaɗawa yanzu, ba ni tare da su, ba ita na kai ba, amma dai na san daga inda aka hito, mun yi adadin lokacin da muke zanna wuri guda da su. Ya zo yana ta maganganun cewa ba a yi mai adalci ba, to an extent ya ce ma kwamiti shi bai amma tuntuɓe ba, bai san yadda ake ciki ba. So in waɗanga abubuwa za su
Ga su Lawali Man Kurusa su ma sun hau.
ga su Lawali Man Kuruza su kowa abun na ta tafiya. So this is to tell you da cewa ba ina fata ba kenan za a fara da matsala. Wannan shine summary na.
To, kana ganin daidai ne subcommittees na transition na jam'iyyar PDP su fara zagayen ma'aikatan gwamnati?
Sub.
Bayan subcommittees.
Okay, ba ba main committee ba ko?
Don mun Subcommittees da an kai ƙananan kwamitota. An ce sun fara zagayen ma'aikatu, suna interfacing da daraktoci, suna karɓar information bayan gwamnatin da asama ta sa kwamiti na miƙa bayanan mulki. So kuma kaga jawabin da Ibrahim Dosara, kwamishinan watsa labarai, ya fidda cewa abin da suke yi kamar suna gwamnati cikin gwamnati ne. Because gwamnatin gane mai shirin fita ta sa kwamiti, kuma duk bayanan da suka nema ya kamata su karɓe shi hannun transition committee. To sai gashi sun aje wanga tsari, sun fara yawan ma'aikatu.
To kamar da ni da kai da Malama Saratu, gwargwado ina ya cewa do we undergo makaranta primary, secondary, jami'a da sauransu ko? So yanzu let me leave primary, secondary. I want to give an example. At the point of jami'a, duk sanda muke, shin what they call it, school officer, eh? Yana da damar ya yi maka setting jaraba?
Ah, Ah.
Eh? Simple answer, no. So in baka fahimci me a transition committee ba na sub, get this word, sub.
Very clear.
Ya ba wai kai aka kira main committee ba, sub.
Ƙananan kwamitota.
Ma'ana kai integral part ne of the main committee.
Of the main committee.
To ko main committee, abin da a aikin shi shine they are to work hand in hand ga waɗanda gwamnatin da za su bari da su da za su zo.
Interface.
In aka ba su, ba za ku yi swinging into action ba sai an yi swearing in, an rantsar da gwamnati. In an ka rantsar da gwamnati kuma, main committee zai ba ku dama, okay, you can move into the ministry. Lokacin gwamnatin tana ga hannunku. In kuka je kuka tattaro bayanai, sai ku dawo mu da main committee da su. Main committee ya yi comprehensive report, ya tura ma gwamnan da ka ci. Gwamnan da ka ci in bai gamsu ba, shi kai na kusa inci ɗaya bai da ikon ansa ga wani, sai ya yi kotu, kotu sai ta ansa. So wannan abun akwai rashin fahimtar mi ammen nasu aiki na ɗaya kenan. Na biyu, akwai waɗanda to me they are desperate a ce an san su, they are desperate a ce eh lallai sun yi aiki, they are desperate mafi yawancin su ci mutuncin mutane kafin lokaci su yi, they are desperate even to make money. Wannan shi ya ja su ga wannan. Don haka su bi kadin abun nan yadda yake. Komi yana da bureaucracy ɗin da ya kamata ka shi.
Ƙwarai.
Ba wai ka zo kawai ba don ɗaya an saka ka wuce makiɗi da rawa. Komi na buƙatar natsuwa.
Wani kira za ka yi ga magoya bayan jam'iyyar ku ta APC a jihar Zamfara?
Abin da zan kira ga jam'iyyar mu na ɗaya shine duk ɗan jam'iyyar APC, bisa ga wannan iftila'i na ƙwace, na ku, na almundahana, na karyawa inda ba gaba, na ƙarnsa da ƙarhin da ba daidai ba, ƙarhin wuƙa da whatever da aka yi aiki da shi, ina son su ɗauke shi a zaman ƙaddara ce da Allah ya aiko ma jam'iyyar APC na farko.
Wuƙa.
Ina son su karɓe shi a zaman jarabawa ce. Ina son su karɓe shi a zaman mafita ce ga ita jam'iyyar. Why? Because yanzu waɗanda sun ka saba tsalle daga nan zuwa nan za su ci gaba da tsalle. Duk in sun ka tattarkata sun ka hita, ban tara sani da Allah Ka'aba ba. If shari'a ta fara, couple of months, mandate da ikon Allah zai dawo, amma za mu shiga azumi yanzu, kuma kada ka ɗauka akwai wanda ka iya kare mutuncinka da cewa dole sai gare shi zaka samu tumatirin jijjigen gidanka. Wannan shine kina na ƙarshe. Daga ƙarshe kuma ina roƙon Allah a yi wannan al'amari cikin sauƙi ba tare da tashi hankali ba, yadda za a fara shari'an nan Allah ya sa a ƙare ta lafiya. Mandate ɗin ga da muka ko wanda namu ne ba na wani ba, bisa ga waɗanga bayanai, to Allah ya dawo mana da shi cikin sa'ida da muwalati.
To muna godiya Kwamarar Nasiru Ahmad Adamu Zabarma da ka samu dama ka halarci wannan tattaunawa, very educative, kuma akalla ka jinjina ma 'yan jam'iyyar APC, ƙara musu ƙwarin gwiwa akan grounds ɗin da kake da yaƙini da izinin Allah da shiga shi a jam'iyyar APC za ta nasara ta dawo da mandate ɗinta.
A kamar yadda kuke da yaƙini ko kuma tabbaci. A madadin shi bakon namu da kuma ita abokiyar gabatarwa ta da dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.